Dama haka kike? Ashe ke kika kashe su? To Allah ya tona asirinki. Sai an tozarta ki. Sai an tona miki asiri. Sai duniya ta san cewa ke kika kashe su. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Dama mutane suna miki kallon mutuniyar kirki, ashe ke mutuniyar banza ce?
Ki min shiru. Allah ne ya kama ki.
Dan Allah me suka yi miki haka kika kashe Me yasa za ki kashe mutum bayan Allah?
O yanzu kika san da cewa Allah ya rufa miki asiri? To Allah ba zai rufa miki asiri ba. Kin kashe su.
Ashe za ki iya kashe mutum?
Me suka yi miki?
Ana miki kallon mumina?
Suka yi miki Kashe su.
Ana miki kallon ba za ki iya aikata irin wannan mummunan aikin ba?
Allah ya tona miki.
To Allah ya kama ki, asirinki ya tonu.
Azima, Faruk ya dawo kuwa?
Ai in gaya miki, rabona da in sa Faruk a idona wallahi na fi yafi sati ɗaya.
Baki san labarin ba kenan.
Nami.
Zai yi resigning.
What? Why?
Sirikin shi yana nan zai buɗe kamfani, wani business enterprises a Abuja, yana so ya bashi business ɗin wurin.
Amma wallahi idan Faruk ya yi wa Alhaji haka, gaskiya bai kyauta ba. Bayan ya san shine general manager ɗin kamfanin nan, wai a ce general manager guda ya bar kamfani, gaskiya to bai kyauta ba.
To ke ma idan ban da abinki kina abu sai ka ce baki san Faruk ba. Baki ai inda ya karkata nan yawo yake zuba. Kin san Alhaji is economically and financially decreasing, ko ke baki gane ba ne?
To so what? Amma wallahi ya cika butulu. Gaskiya bala'in bani mamaki. Ha.
To ni dai mu bar wannan zancen. Azima, ya maganan mu na jiya?
Da Allah, hang on. Na gaya miki ba ruwanki a cikin magana nan, me haka?
Ni fa Azima shawara fa kawai.
Kika saki hannun ki ya taɓa ni, wallahi zaki ga ɓacin
Shawara fa kawai nake so na baki.
Kin ga, da Allah.
Azima, ni kike kora yau a gidanki?
Ba za ki je ba? Kin ga, da Allah ki fitan min kan raina ɓaci. Me haka?
Alaikum na'am, lafiya.
Ya aikin ne?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya jikin wannan yarinyar ne?
Eh to, jikin nata yanzu dai zamu iya ce alhamdulillah, jikin nata gaskiya. Ta dan samu lafiya da yanzu.
Dakta, wai me ke damunta ne?
A gaskiya mun duba mun gani wannan yarinyar drug addict ce. Allura da kanta take wa kanta allura. Duk shi ya janyo mata wannan abu.
Drug abuse fa?
Drug abuse.
Ka ce tana shaye-shaye kenan?
A'a, gaskiya jininta da muka ɗauka muka duba ba shaye-shaye take yi ba. Wannan ne zaman mata the first time da ta fara shan wannan abu.
To, ta yaya aka gane haka, dakta? Dama kun yi magana da ita ne?
A'a, ba magana muka yi da ita ba. Through gwaje-gwaje da muka yi shi ya samu muka gane. Kuma a bisa dukkan alamu wannan yarinya, abin da muka duba, da akwai abin da yake damunta, saboda har ƙoƙari ta yi ta kashe kanta.
Kisa kuma?
Yi, da akwai abin da yake damunta.
Kuma ka ce bata ce maka wani abu ba?
Eh, na yi mata tambayoyi, bata gaya min komi ba. Amma ni abin da nake tunanin cewa idan har an samu wani wanda yake intimate, ina nufin yana kusa da ita kenan. Ka gane ko? Idan ya je mata wannan tambayoyin, wataƙila za ta iya gaya masa. Da ni wataƙila gani take kamar bata san ni ba ne, shi yasa.
Azima, anya kina da imani kuwa?
Yallaɓai, wace irin tambaya ce wannan?
Precisely, me yasa ki kashe su?
Kisa?
Yes, of course. Me dalilin da yasa ki kashe su?
Wallahi tallahi yallaɓai, ni ban kashe kowa ba.
Ba gaskiya kika faɗa ba. Don haka, ki gaya min me gaskiyar magana.
Yallaɓai, ni ban kashe kowa ba, kuma ni ban san wa ya kashe su ba.
Har da fa mijinki, Alhaji Haruna.
Yallaɓai, ta ya kake tunanin zan kashe mijina?
Oho, to kenan su ma sauran ke kashe su kenan ko?
Yallaɓai, wallahi ban san wa ya aikata wannan aikin ba. Kuma wai ni da aka cuta aka kashe min miji, yallaɓai? Yanzu fi sabilillahi an min adalci kenan?
Ai adalcin kenan.
Babu wani batun wannan rashin adalci a nan, saboda bisa binciken da muka yi ya nuna mana cewa kina da hannu a bisa kisan da aka yi. Hakan ya sa muke zargin ki.
Yallaɓai, ni ba ni na aikata ba. Kuma wai yallaɓai, wai ni kaɗai kawai za a sa a gaba a ce ni na aikata abin nan? Ina personal assistant ɗin shi, kuma ina sauran abokanan shi?